Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 24 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. An tafi hutun wasannin ƙasashe ƙwarai da gaske, amma ka sani ba ma gajiya, ba ma ɗan kafa ko na minti guda, duk da kwanakin baya bayan nan babban ɗan kafa gaskiya, mun ɗan sha iska gaskiya, lokacin sallah ya zo mun je gida, jikinmu ya riga shiga matakin hutu a daidai wannan lokaci, shi sa ba ko da shi ake ganin mu ba. In ƙwarai ku da gaske, amma a wannan matakin, a wannan mintin da ake ina gama gaskiya, babu maganan ɗan kafa, babu maganan ɓata lokaci ko na minti guda. Dole ne mu dubi wasu bayanai da muke ɗauke da su dalla-dalla a daidai wannan gabar. Dan shafin tribuna.com a daidai wannan lokaci ya ka bayanai mataki-mataki, dalla-dalla, wanda dole za mu warware su a wannan shafi ko shakka babu, domin baka tabbacin abin da ake buƙatar ka sani dangane da abubuwan da suke tafiya a duniyar ƙwallon kafa. Kamar yadda faɗa, an tafi hutun wasannin ƙasashe, amma muna ɗauke da bayanai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da jerin ƙungiyar da muka saba kawo bayanai a kansu a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, akwai alƙalmar ƙididdiga da shafin tribuna.com, wanda kana da damar da zaka iya sauke manhajar su Football Extra app, wanda tabbas kai tsaye kana da damar da zaka iya dangana domin sauke wannan manhaja. Idan ka duba description na wannan video, akwai alƙalmar ƙididdiga da ya bayar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Zaka ji wannan bayani kai tsaye kamar da shafin tribuna.com a shafin su kuma a manhajar suka wallafa wannan bayanin ko shakka babu. Yayin da a cikin sansanin Barcelona zaka ji bayanai kan gurbin lamba 9, sabon lamba 9 da suke harin kawa a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2026 nan na ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dan akwai ba'asi kan mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ta Real Madrid, har ma da kalaman Kylian Mbappe, wanda yayi waɗannan kalamai ne dangane da rauninsa da yake fama da shi a daidai wannan lokaci. Za mu ji bayani daga bakin Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shin zai dangana Real Madrid ne ko koya ne? Akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Za ka ji waɗannan bayanan, makomar mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar a daidai wannan lokaci, da matakin da Chelsea ta tsinci kanta a daidai wannan gabar da muke tattauna da kai alhajin Allah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta riga ta tuntuɓinta, ta rasa gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Alamomin tambaya da suke yawo a daidai wannan gabar shine, shin Arsenal za ta iya ci gaba da tafiya akan matakin da take tafiya a gasar ajin Premier ta kuma samu nasarar lashe wannan gasa? Shin wannan tuntuɓin ba zai ba ta matsala ba a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Za ka ji cikakken bayani a wannan faifan bidiyon idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. Akwai bayani a sansanin Manchester United. Eh, ƙwarai kwa, musamman kan bayanin mai horaswa da ƙungiyar take yunkurin kawo a daidai wannan lokaci, duba da cewar kakar ta kusa kammala. An riga an shiga nazarin tunkarar kakan wasa mai zuwa, dole ne tattauna kan sabon mai horaswa ya karaɗe duniya ko shakka babu. Za ka ji wannan bayani idan ka kasance tare da ni insha Allah. A sansanin Liverpool, Muhammad Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya tabbatar da cewar zai adabo da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za ka ji cikakken bayanin idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah, har ma da bayani kan makomar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din a daidai wannan lokaci. Duk ka kasance tare da ni, za ka ji bayanan dalla-dalla, mataki bayan mataki, bayanai iri-iri, sai irin wanda ka zaɓa. Amma a daidai wannan gabar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United zamu faro, saboda baba mai Manchester United ya turo sakonsa, ya ce a riƙe wannan a ci gaba da ka bayani a kuma sa data ko shakka babu. Muna godiya 100% baba mai Manchester United a daidai wannan lokaci daga jihar Lagos a daidai wannan gabar. Akwai kuma ɗan gidansa Ibrahim, ƙwarai da gaske. Ibrahim Mu'az na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, in ba kuskure nake ba. Ɗan gidan baba mai Manchester United kenan, ka san ko da suna tare a Lagos, duk inda Abi ya kira ka zaka ji baba yana wurin. To ya tabbatar min da cewar auren sa ranar 4 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Abin ya riga da ya zo shi ma an riga an zo wurin, ƙarshen mako mai zuwa ne nan ne za a ɗaura auren Ibrahim, wato na wajen baba mai Manchester United, dan tare muka san sa a daidai wannan gabar. To Ibrahim, muna addu'ar wannan aure Allah ya sanya albarka a cikin sa. Muna addu'ar wannan aure Allah ya ba da zaman lafiya a cikin sa. Wannan aure Allah ya sanya dukkan wani albarka a cikin sa, shine fatan mu a daidai wannan lokaci.
Allah ya bada zuriya ɗaya ba, Allah ya bada dukkan abin da ake buƙata a cikin wannan aure mai albarka. Shine fatanmu a daidai wannan lokaci wa Ibrahim, wato Ibrahim Mu'az kenan a daidai wannan lokaci na jihar Lagos. Eh, shine fatanmu a gare ka halin yanzu. Amma a daidai wannan gabar mu ajiye wannan bayani, tunda su Buhari sun gagara auren nan, sai mu rabu da su. Bana ma tattaro yana so ya musu wulakanci da rana, nace musu a'a, rabu da su, ƙyale su kawai, shikenan. Ya rabu da bayanin, a bar bayanin a haka. A daidai wannan lokaci, kamar da ga maka, daga sansanin Manchester United za mu fara wannan bayani ko shakka babu. Bayani guda ɗaya shi, ka gani, akwai wani bayani da na karanta a shafin tribuna.com ɗin nan. Bayani kan maganar masu horaswan da Manchester United take zawarci. Lokacin kafin in shiga na bincike binciken ne kawai, ina zaune ne wannan manhajar tasu ta Football Extra app ɗin nan ya fito min da bayanin, sai na shiga ciki kawai kai tsaye, sai na karanta bayanin yin dake. Dan su a wannan bayanin da suka kawo suna bayanin cewa Luis Enrique har yanzu bai samu ƙungiya ba, kuma ya kamata a ce Manchester United ta yunkura ta tabbatar da cewa bai sabunta contractin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba, ta yi ƙoƙari na ganin ta kawo shi sansanin Manchester United ɗin nan. Amma Man U ne ba Madrid ba, da Madrid ne kana iya kinkisa musu munafurcin su je su aikata ta. Su ai 'yan duniya ne, ka san halin sa, ai su kan 'yan rashin mutunci ne. Yanzu sai su je su zuga dan ƙwallon ka ki sabunta contract ko su zuga mai horaswanka. Amma ƙasar Brazil ta musu abin da suke mutane kakan da ta gabata, idan baka manta ba. Baba mai furfura, kafin su ankara ƙasar Brazil ta tunkare ta ce masa ya zo karɓa aiki. Baba kawai dangana birnin London ta ƙasar Ingila aka bashi takarduran taɓanuwa kai. Madrid sun ji haushin abu, amma ya suka iya? Babu yadda suka iya sai haƙuri. Contractin sa ya kare, kafin su kore shi kori kansa, yayi dabara wa kansa kafin a ci zarafin sa ya ware. Shi ne lissafin, kuma haka bayani ya kamata ya kasance. To ita Manchester United a daidai wannan lokaci da muke magana da kai, bayanai sun tabbatar da cewa har zuwa yanzu bata tuntuɓi wani mai horaswa ko guda ɗaya ba wanda take tunanin zai karɓi aikin horas da wannan ƙungiya daga hannun Michael Carrick, wanda ana ganin wannan ci gaba ne ga Michael Carrick a yunkurinsa na ganin ya ci gaba da horas da wannan ƙungiya ko shakka babu. Bayani shine an bayyana cewar Jason Wilcox da shi da Umar Barada babu hanzari a cikin al'amarin su ko na minti guda. Ba sa sauri ko na minti guda, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma abin da suke nazari akai shine idan har ba su ba wa Carrick wannan aikin ba, in har ba su ba Michael Carrick wannan aikin ba, to tabbas za su samo wani ƙwararren mai horaswa ne, fitaccen mai horaswa ne a duniyar ƙwallon kafa, a bashi wannan aiki domin ceto ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Da na karanta wannan bayanin, ka san wani lokaci haka kawai sai mu shiga nazari. Ka san idan kana da lokaci, musamman idan ka je hutu ne, kana da damar da zaka iya zama ka buga fanka akan ka kawai ka shiga nazari kai kaɗan ka karanta bayanai kai nazari akan su, ka karanta bayanai kai nazari akan su, sai kuma ka ga ta ina ne mafitan ya fito. Ka gane, duk da wani lokaci mafitan ma fa in ya tashi fitowa ba yana fitowa yadda ya kamata ba ne, amma dai zaka samu wani abu ƙwarai da gaske in har ka nazari akan lissafin. Sai ni tunani na ce yanzu idan an gargare kakar wasa ta mana, Man U ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru, lissafi ba zai sauya gaba ɗaya. Kwarai kuwa lissafin zai sauya gaba ki ɗaya. Ba zance ne na maganar murzali da a gasar ajin Premier kawai bayan kwana 10 ba, a'a, zance ne na maganar buga wasanni bayan kwana uku uku a dukkan gasanni. Ana iya fara kakan wasan ma ka kasance a gasanni guda huɗu, kamar da muke ganin Arsenal a wannan kakan wasan, kamar da muka ga Manchester City a wani mataki, kamar yadda muka ga Chelsea a wani mataki. Duka a wannan kakan sun yi yaƙin neman lashe kofuna guda huɗu a lokaci guda. To Man U tana iya tsintan kanta irin wannan matakin. Bayanin shine, shin Michael Carrick yana da ƙwarewan da zai iya tafiyar da ƙungiyar akan wannan matakin? Ya horas da ƙungiyar a gasar ajin Premier na yadda. Kofunan ƙasar Ingila ana iya cewa ba damuwa ba ne, ya buga su gabaki ɗaya. Ya kuma horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a waɗannan gasar nan. Tambayan shine gasar cin kofin zakaru. Shin yana da ƙwarewan da zai jagoranci wannan ƙungiya? Shin zai iya ɗaukar nauyin ƙungiyar ta ci gaba da murza leda a manya-manyan gasanni har guda huɗu a lokaci guda a kakan wasa guda? Mai horaswa ne wanda a horas da ƙungiya da yi na kakan wasa cikakke Middlesbrough ne a ƙaramar gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. A Manchester United ya horas da ƙungiyar tabbas lokacin da aka sallami Ole Gunnar Solskjaer na wucin gadi, amma kuma lokacin wasa nawa ya horas gabaki ɗaya? Ina ga wasa huɗu ne. Ya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya kunnen doki da Chelsea, ya doke Villarreal ne ina ga a gasar cin kofin zakaru. Wasa uku ne kawai. Wasa uku ko kuma wasa ɗaya a gasar cin kofin zakaru baya nufin ka samu ƙwarewar da ake buƙata ka horas da ƙungiya wannan gasa. Shi yasa a wani mataki nake bayanin cewa Man U tana buƙatar ɗan wasa Carlos Casemiro idan har ya zama da cewa lalle sun samu wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru, saboda ita gasar zakaru ba wai ɗiban ƴan ƙwallo ake kai tsaye a ce za buga ba, a'a, kana buƙatar wani mataki na gogewa a cikin ta. Mu ɗauki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin misali a daidai wannan lokaci. Mu dubi Chelsea.
Ta kame horaswa wanda bai san menene gasar cin kofin zakaru ba, Liam Rosenior. An ba shi ƙungiyar, yanzu ina suke? An ci su takwas an kore su. Sun kame horaswa wanda bai ma san menene gasar ajin Premier ba, wasan su guda uku da suka gabata duka doki su akai. Sun kame horaswa yaro wanda gogewansa bai kai matakin da ake buƙata a gasar ajin Premier ba. Gwagwarmaya na yau daban na gobe daban. Yan ƙwallon ma yanzu ana nazarin ba sa buga wasa wa mai horaswan, suna ƙwallo ne kamar so suke a sallami mai horaswan. Ba wani ƙwararren ɗan ƙwallo a filin wasa da zai tare su ya ci musu mai abu kaza. Ba wani shugaba, ba jagora. A gasar cin kofin zakaru a wannan kakar wasan, bayan ta doke su, sun sha wuya a wannan kara, sun yi ƙoƙari karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas, amma kalli yadda PSG suka wulaƙanta su. To a nan ne su Casemiro suke shigowa, a nan ne gogaggen mai horaswa zai zo. Man U a wannan kasuwan tana da jan aiki a gabanta. In har tana so ta taka tare da ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru, in har tana so kada a ci zarafinta a gasar cin kofin zakaru, za ta yi aiki tukuru. Ta manta da maganan Carrick ya yi ƙoƙari a wasanni a gasar ajin Premier bayan kwanaki goma goma ko bayan watanni guda kafin suke buga waya, su manta da wannan su ajiye shi a gefe. Lokacin da za su yi nazari su gani a kasuwan nan, shin wane ne ya san ɗanɗanon gasar cin kofin zakaru? Shin wane ne zai iya ɗaukar mu daga inda muke ya kai mu ga mataki na gaba? Wane ne za mu kama gina tawaga tare da shi mu samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar gida? Wani zai iya ciwar kaji wannan ɗan hayaniya ya yi goyi bayan Ruben Amorim, yanzu ya zo yana cewa kada a ba Michael Carrick aiki. Ruben Amorim ya lashe gasar cin kofin League guda huɗu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon kafin zuwa sa Manchester United. Amorim ya murzali da a gasar cin kofin zakaru lokacin da ya bar Sporting, Sporting ta lashe duka wasannin ta huɗu a gasar cin kofin zakaru kafin ya bar wannan ƙungiya. Ya san ɗanɗanon duka waɗannan ababen. Ya riga shiga wurin ya fita, ba wai ya horas ba ne a ƙaramar gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Portugal ba kawai. Ya san menene duka waɗannan ababen. To Carrick duk ba shi da wannan ƙwarewa, ba shi da wannan gogewa, bai san ɗanɗanon abin a matsayinsa na mai horaswa ba. Shi yasa Man U ya kamata ya dogon nazari kafin ta fara yanke hukuncin ba da aiki ga wannan mai horaswa gaskiya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duba da cewar Man U tana buƙatar yin kaga ka san me ba ma maganar mai har da ƴan ƙwallo. Ƴan ƙwallon ba a je a ta sayan su Adam Wharton, Carlos Baleba wanda ba a'a, kana buƙatar wanda suka san ɗanɗanon ta. Sandro Tonali ko Bruno Guimaraes, ɗaya daga cikin sayansa yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ka ajiye Casemiro a hakan. Kobbie Mainoo ta Allah sauƙi. Na ga sun ce wai yanzu suna ƙoƙarin sabunta contract sama. Na ga har Tribuna.com su ma sun wallafa wannan bayanin na cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana ƙoƙarin kammala yarjejeniyar sabunta contractin Kobbie Mainoo nan ba da jimawa ba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Yanzu mun bar al'amarin Manchester United a gefe, yanzu mu koma ainihin inda na so mu fara faifan bidiyon, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙasar Spain. Ba mai Man U ne jirkita mana lissafi. Eh, ƙwarai ku da gaske, ba mai Man U ne to datan su ne ya muka iya. Babu inda muka iya, dole musu abin da suke so. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu fara taɓa alli ƙwarai da gaske a ƙasar Spaniya daga wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Alƙalmar ƙididdiga kamar yadda shafin Tribuna.com na ga muka suka wallafa sun tabbatar da cewar Barcelona yanzu haka ta kai matakin samun maki ɗaiɗai har guda 73 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda shine karo na bakwai a tarihi. Duk kakan wasa shida da suka gabata da Barcelona ta kai matakin maki 73 a irin wannan lokacin tana lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kakan wasa shida da suka gabata duka ta lashe gasar. Yanzu ga na bakwai nan an zo. To bayani shine, shin za su iya yin haka a wannan kakan wasan? Tambaya ce mai kyau. Tambaya ce mai kyau, musamman idan har ka je ka dubi jadawalin wasannin da ke gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan hutun wasannin ƙasashe. Ka san da ina da ina za su buga kuwa? Kan bala'i akwai rikici a gaban su ba. Wallahi na ga maka akwai gagarumin rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Saboda a kwana 10 za su tunkari Atletico Madrid sau uku. Atletico Madrid sau uku, wasa huɗu za su buga, ina ga Elche ne a tsakani. Za su buga Atletico a jere sau biyu. Kafin Elche za ta shigo a tsakani, sai kuma su ƙara buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan za su yi gasar La Liga, su yi gasar zakaru. Sai ai gasar La Liga da Elche, sai su ƙara yin gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Waɗannan wasannin guda uku suna iya yanke hukunci kan kakan wasan Barcelona gabaki ɗaya. Kuma Diego Simeone zai iya ƙoƙarin sa na ganin ƙarya ne a doke shi a duka waɗannan wasannin. Barcelona kuma tana buƙatar nasarori a duka waɗannan wasannin domin tabbatar da cewa mafarkinta na lashe gasar cin kofin zakaru bayan shekara 10 ya zo ƙarshe. Dan a gasar La Liga ne ma ba su da ƙofar kuskure ko dole su doke Atletico Madrid. Gasar cin kofin zakaru ma suna iya amfani da wasa ɗaya su sallamar da ɗaya. Wannan karin rinjayen yana gare su ne saboda a gasar cin kofin zakaru wasan su na farko a gida ne su ma.
Wasa na farko a gida ne, kaga suna iya jika aiki yanda suka ga dama, su rugurguza wa Atletico Madrid lissafi, su jira wasa na biyu su ga yanda abin zai kasance a filin wasa na Wanda Metropolitano. Akwai rikici, na gama gaskiya. Akwai rikici ko shakka babu a daidai wannan gabar. Kuma gashi Barcelona yanzu ta zama ƙungiya na farko a wannan kakan wasan duk duniya da ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru saboda makin da ta ɗiba a daidai wannan gabar. Ga Flick, tsabaragen bala'i, ya lashe gwarzon mai horaswa na watan Maris ɗin shekara ta 2026 nan saboda rawar da ƙungiyarsa ta Barcelona ta taka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayani shine dole ne, kamar yadda ya faɗa shi Flick ɗin da kansa, su inganta rawar da suke taka. Saboda an shiga lokaci mai matuƙar muhimmanci. Duk wani muhimmanci da ka sani yanzu ake bayani akan su ko yaushe, yanzu ne lokacin da muhimmancin nan zai zo matakin da ake a daidai wannan gabar. Mai tsaron ragan su yana bala'i, amma suna buƙatar inganta yanayin wasan su yanda yake tafiya ne. Mai tsaron ragan shege ne ba, Joan Garcia gwaska ne, ina ga maka. Saboda na ga shi da kansa a wannan kakan wasan ya hana a zira masa ƙwallo 9.47. Nace gaskiya wannan mai tsaron ragan yana taka rawa, kuma Barcelona tana cin kuɗin da ta zuba ta cifan wannan mai tsaron raga. Kakan da ta gabata ma gabaki ɗaya na murzali da Espanyol, ƙwallon da ya hana a zira masa 7.49, yanzu ya hana 9.47 shiga ragansa a wannan kakan. Kaga irin bambancin. Amma kuma Barcelona ai ka san ba tare gida suke yi ba. Yanzu zura musu su kai harin zira ƙwallo ne. In suka kai harin zira ƙwallon ma su ta ci, su ta ci har sai sun gaji. Wallahi na ga maka lissafin su kenan su. Lissafin su kenan su a daidai wannan gabar. Amma kuma ba a nan ne kaɗai bayanin ya ƙare ba a daidai wannan lokaci, la'akari da cewar tabbas Barcelona ba wai ɓangaren tara gidan kawai ba, a'a, suna buƙatar lamba 9 a kasuwa mai zuwa. Abin da yasa na kawo wannan bayanin, akwai kalaman Robert Lewandowski, akwai kalaman kuma ko in ce akwai rahotanni da suke yawo dangane da shirye-shiryen Barcelona na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kwarai ku da gaske, kuma suna buƙatar lamba 9 wanda zai shiga Togos ya dinga amfani da damarmakin da su Rafinha da Lamine Yamal musamman shi suke haɗa wa Barcelona a wato wannan kakan wasan ko shakka babu. Bayani shine Lewandowski ya bayyana cewa babu wani abu da ya sauya har yanzu dangane da makomansa. Yace shi a ganinsa yana da isasshen lokaci da zai zauna ya nazari kan makomarsa tare da yanke hukunci kamar da ɗan wasan ya bayyana. Bai kamata Barcelona da tsaya tana ɓata lokacin ta akan Lewandowski ba, musamman kai la'akari da irin kuɗaɗen da yake karɓa da kuma gwagwarmayar da yake a filin wasa wajen taka rawa, saboda ai shekaru sun ja. Jiya ba yau ba ne, ya tafi kawai, ya tafi kawai. Tunda akwai nazari yanzu haka da ake da lissafi a ƙasa wanda take tafiya na cewar ɗan wasa Julian Alvarez shine kan gaba a cikin jadawalin 'yan wasan da Barcelona take son kawa. Haka magana kare. Alvarez ɗin nan kuma ƙarshe ne zai so ya taka irin matakin da Lionel Messi ya taka a tarihinsa na murza leda. Atletico nan hayaniya ne, ba za ka iya lashe gasar cin kofin zakaru tare da su ba. Bayanin kenan. Yau idan Barcelona ta kwankwasa ƙofar ta take musu "Alvarez, muna buƙatar ka", da gudu zai taho, dan ya sani ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kwarai ku da gaske. To akwai wannan bayanin da yake yawo. Akwai sunan Umar Marmoush a cikin wannan lissafi, sai kuma ɗan wasa Alejandro Bastoni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, ɗan wasan baya wanda Barcelona ake ganin wannan mutum uku za ta haɗa da Marcus Rashford su ne cefananta a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, a rahotannin da suke yawo a daidai wannan lokaci daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon gaba. Bayani na gaskiya shine Barcelona tana nazari mai kyau a daidai wannan gabar. Ta yi duka waɗannan cefanen, hankalin ta ya kwanta, ina ga maka. Za ta samu sauƙi in ta sayi Bastoni. Shege ne. Bastoni shege ne, na ga maka. Bastoni ya iya tare gidansa 100%. Zai kawo wannan gogewar da suke buƙata su samu haɗaka tare da 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ko da Gerard Martin ne buga, ko da Pau Cubarsi ne buga, ka san wai a wannan kakan wasan fa duk wasannin da Gerard Martin ya buga Barcelona ba su yi rashin nasara ba. Inda ya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan, wasa 19 duka ba doki sa ciki ba. Da ce shegen yaro ya gano lissafin ba. Lissafin ya masa kyau. Lissafin yana masa kyau gaskiya. A lissafin yana masa kyau gaskiya. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Barcelona ko shakka babu a yunkurinta na shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa, ƙoƙarinta na inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona jerin 'yan wasan da suka haɗa da Eric Garcia, ɗan wasa wato Alejandro Balde da kuma Jules Kounde duk za su dawo daga zarar an karkare hutun wasannin ƙasashe, za su dawo fagen daga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina zaune ina cikin dube-dube na kalli wasu kalaman Josep Maria Bartomeu, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya ce gayan nan ba shi da kunya. Wallahi tallahi ya ɗauka aiki Bartomeu tun da ya tafi zai ɓace ne kawai, saboda ya san alkafaran da ya shiryo ya tashi kashe Barcelona. Shi tabbas dan Madrid ne shi gaskiya, ba dan Madrid, wannan ya tashi hallaka Barcelona ne gaba ki. Shi ne ke ta bayani, ya ce aikin banza, Kun fito kuna ƙoƙari na ganin cewa kun kawo matsala wa shugaba Joan Laporta, ƙoƙarin sa na farfaɗo da ƙungiyar haƙar kuma ta cimma ruwa ba, shine yanzu kake warware bayani. Aikin banza ne da Allah da Annabi. Yace wannan kalaman nasu ma ban ɗauke su a bakin komai ba, shiriri ta ce kawai zalla zunzurutun da hayaniya. Wallahi tallahi na ga maka dan hayaniya ne kawai, surutu ne na shirme, billahi lazi. Idan Allah ya sauke kawai, amma Laporta yana ƙoƙari, ko da kai da kai barnan ka fi kowa sanin ƙoƙarin da yi, amma kana ƙoƙari na ganin cewa ka tabbatar da kowa fahimci ba ƙoƙari yake ba, ba kama gaskiya ba mutum da kai. A daidai wannan gabar mu makale a ƙasar Spaniya, birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin mai La Ligar ƙasar Spaniya. Rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa da yawa daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna son mai horaswa Arbeloa ya zauna ya ci gaba da horas da wannan ƙungiya a kakan wasa mai zuwa, saboda sun samu kwanciyar hankali, sun samu sauƙin yin ababe, shi yasa suke son wannan mai horaswa ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa jagororin wannan abin wanda suke ƙoƙari na ganin Arbeloa ya ci gaba da zama ya horas da ƙungiyar ta Real Madrid su ne Vinicius Junior, Thibaut Courtois, Aurelien Tchouameni, Antonio Rudiger da Federico Valverde. To dama an Vini bai shiga cikin su ba, zai shiga cikin su. Vini fa yanzu har tambayar sa ake a cire ka ne. Billahi sai da ya tambaye, sai da Arbeloa ya tambaye shi masa a cire ka ne, mutumin ya ce zai fita ba damuwa. Da aka ɗaga addu'a ka sauya shi. Nace gaskiya ne, duniyar ta su ci ai. Sun samu wuri, amma ka san me, maganan gaskiya. Maganan gaskiya. Arbeloa ya shammaci mu gabaki ɗaya. Tsakani da Allah, har mutane waɗanda ya zama da cewa ba sa goyon bayan Alonso lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, da aka sallami Alonso duk ba mu yi tsammanin a ba mai horarsu Arbeloa wannan aikin ba. Da aka bashi mun yi tunanin akwai matakin da za a kai shi ma a tattara masa kayansa a ce masa ka tafi, saboda bai riga iso matakin da zai horar da tawagar farko na Real Madrid ba a lissafin ma wannan lokacin. Amma yanzu duka ba mu mamaki, maganan gaskiya, har waɗanda suke jin daɗi an sallami Alonso ba su yi tsammanin zai taka wannan rawa, mu ga kanmu gaskiya. Amma yanzu duk ya taka rawan da ya gamsar da kowa, ya nuna cewa tabbas zai iya wannan aiki na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko shakka babu. Muna tattauna da safe da Isa Muhammad, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta, na manta sunan ƙungiyar sai yanzu, amma dai na san shi masoyin ƙasar Senegal ne kawai. Muna tattauna da shi da safe, ka san shi dama in dai har magana tattaunawa ne akan wasanni ka bar mu, in muka fara jawabi sai yadda lamari ya kasance kawai. Shi da kansa yana bayanin cewa abin da ya gani Arbeloa yana yi tabbas abu ne wanda ya yi ƙoƙari 100%. Nace masa ko shakka babu Arbeloa ya taka rawa na a yaba masa gaskiya, ya cancanci a yaba masa 100%. Ina ganin wani ɗan Barcelona a TikTok ya ce wai za mu haɗu da su ai. Nace to ku haɗin mana yanzu kan, ai yanzu suna kan gani, yanzu ka san ita ganiya ba abin da ba ta kawowa, sai ga ƙwarin gwiwa, nagartan kowa na fitowa, kuzarin kowa, saboda ana mataki mai kyau, hankalin kowa a kwance ke, damuwar ka ma kawai a buga ƙwallo ne saboda ka taka rawa a cikin wasan da kake buga, ko shakka babu. Bayani kenan a daidai wannan lokaci. Amma maganar gaskiya shine Arbeloa ya cancanci yabo na musamman. Ka duba wannan Diego Pitashi cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi ya kawo matsala a tsakiyar filin nan, kowa ya samu daidaiton da yake buƙata. Dama mun yi bayanin cewa a kodayaushe abin da Madrid take buƙata ɗan ƙwallon da ya iya buga ƙwallo da kafarsa kawai shikenan, abin da zai kawo musu matsala a tsakiyar fili 100%. Fita shi kawo shi. Lokacin nan su ba mai hura da sun ki su bashi dama. Arbeloa sai dai ɗauke shi sai tafiya, amma yake bashi dama ya buga wasa. So abubuwan kai ne sunan shi Alonso ya ke bashi dama ya buga wasa. Amma kaga da ya samu dama yanzu ya taka rawa kuma ya gamsar, ko shakka babu. Valverde yana bala'i, Tchouameni yana bala'i, mutum ɗaya ne ya kawo sauƙin abubuwa kuma yasa suke wannan bala'i. Sun samu daidaito 100% a tsakiyar fili, Diego fita shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Billahi lazi na ga maka. To haka lissafin yake, Arbeloa ya shirya wannan toga kuma lissafi tana kyau, dan haka ban ga laifin duk wani ɗan wasa da ya fito yanzu yace yana son Arbeloa ya ci gaba da horar da Real Madrid a kakan wasa mai zuwa ba, saboda tabbas mun gani a ƙasa. Magana ta dama ita ƙwalla ka gani a ƙasa. Ka kasa sakamako, ka doke mai horaswa Diego Simeone, ka doke Jose Mourinho gida da waje, ka doke Pep Guardiola gida da waje a gasar cin kofin zakaru, ka sallami ƙungiyarsa wanda ya kamata ma ce ƙungiyarka ta zira kullu fiye da yadda ta zira a waɗannan wasanni guda biyu. A rajin Allah, Arbeloa yana ƙoƙari, amma ba za mu zuga shi sosai ba. Bari mu ga yaya matakin da za a karkare kakar wasa ta bana za ta kasance a cikin sansanin Real Madrid. Ba zan ji mamaki ba su lashe gasar cin kofin zakaru ba gaskiya. Federico Valverde ɗan wasa ne wanda tabbas a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da yiwuwar zai iya rasa wasanni guda biyu da ke tafe, karawa da Mallorca da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, sakamakon jan kati da aka bashi. Kwarai kwa da gaske, jan katin da aka bashi a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Kwamitin alƙalan wasa na ƙasar Sifaniya sun yi zama yadda suka saba yi. A wannan zaman sun tabbatar da cewa Jan katin da aka bawa Federico Valverde halastacciyar jan kati ne, saboda tabbas laifin da alƙalin wasa ya bayanin ya aikata laifin haka ke. Da alƙalin wasa cewa ƙoƙarin da ya yi ƙoƙari ne na ganin ya taka ɗan wasa Alex Baena, kuma da ƙarfin gaske taka shi, saboda yana ƙoƙarin ji masa ciwo, dan ana ganin dama akwai wata takun saƙa da ke tsakanin 'yan wasan guda biyu tun tun tun. Nace to kwamiti sun yi magana, ba mai sama ciwona ba gaskiya. Yawa in kwamitin nan suka yi magana, ka san muna ba su girmamawa na musamman don duk ƙwararrun alƙalan wasa ne. Ƙwarai kuwa, in suka faɗi abu shiru wuki na haka mun yi shiru, mu dai mun yi bayanin mu, amma sawun giwa taka na raƙumi gaskiya, sawun giwa taka na raƙumi. Tunda sun ce daidai ne jan katin, kaga kenan ba za mu tafka muhawara da su ba, dan a kodayaushe in ka lura ina goyon bayan duk wani hukunci da suka yanke, kuma duk wani kuskure da alƙalin wasa suna gyara shi ta hanyar da ya dace, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, eh sosai ma kuwa. Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda yanzu haka ya isa birnin Paris ta ƙasar Faransa domin haɗewa tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, ya tabbatar da cewa raunin da yake fama da shi ya murmure, ya warke gabaki ɗin raunin da yake gwiwansa a daidai wannan gabar. Ya bayyana cewa raunin dama an samu maganinsa ne a ƙasar Faransa, a birnin Paris, kamar da Mbappe bayyana. Mbappe dai an bayyana cewa wato likitoci na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun yi kuskure ne. Ka san me faru? Wai kuskuren da suka shine raunin yana kafarsa ta hagu ne. Amma kuma sai suka je suka duba kafar dama, raunin gwiwa. Da suka duba kafar dama sai suka ce a habu lafiyarsa kalau, da Allah ka ji ka ci gaba da ƙwallon ka, baka da damuwa. Kawai dai dan wani ciwo ciwo ne kake ji, kuma zaka wartsake insha Allah. Aka tura Mbappe ci gaba da ƙwallo. To ƙwallon da ya ci gaba da a nan ne kafar ta munana. Raunin sai ya munana, shi yasa wannan jinyan da ya din gaba ki ɗaya. Dan ba su ma san wace kafa ce take ɗauke da matsalan ba ma tun daga mintin farko, a cewar bayani. Nace kaji ai yanzu da a Najeriya ne da an hau bayani ba mu san aikin ba, likitocin ba su iya aiki ba, kaza da kaza, ko a ƙasar Afirka. Amma kaji a Turai aka abu ya kan kowa zaka ji ya shiru za sun fi mu kayan aiki. Wallahi tallahi suka ce wai raunin yana kafar dama ne, bayan kuma raunin a kafar hagu ce. Aka duba Kylian, aka ce wa Kylian kamar wai to shi Kylian din abin da ya dame shi ne ba shi da baki, ba zai ce ga kafar da yake jin ciwon ba shi. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kai bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kawai. A daidai wannan gabar mu ajiye bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tun da yanzu Mbappe ya murmure ma gaba ki ɗaya. Ya da fakin daga, mun gan shi ya murza wasu mintuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a karawa da Atletico. Bayan nan yanzu ya dangana sansanin ƙasar Faransa, a shirye ke kuma ya taka musu wasanni ƙwarai da gaske wannan hutun wasannin ƙasashen da aka tafi. Mu jira idan an dawo sai mu ga gudunmawar da zai ba Real Madrid. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dan muna da bayanai tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma Liverpool gabaki ɗaya. Bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun yi tsammanin mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kasa sakamako fiye da wanda ya bayar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Nake to an fara daga nan sai me, sai maganar sallama. Amma rahotanni daga shafin tribuna.com sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ba ta da shirin sallamar mai horaswa Liam Rosenior, ko da sun rasa tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Nake to ai kaji, tunda ba su da shirin sallamar su shikenan. Eh ƙwarai ko shikenan, magana riga da ya kare, amma fa akwai matsala mutumina. Akwai matsala. Kwanaki 10 da suka gabata sun bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a mawuyacin hali, saboda sun bar ƙungiyar ne a matakin da ba wani ma wanda yake son dan uwansa yanzu. Magoya baya suna zagin masu horaswa. Magoya baya suna zagin mai sunan su mahukunta. Mahukunta suna ganin laifin mai horaswa ne. Mai horaswa yana ganin ƴan ƙwallo ne ba sa ƙwallo, to kaga kowa ba ya san ɗan uwansa kina yi. Magoya baya ma in sun haɗu ƙarshe wannan zai ƙoƙarin kare ɗan uwan wancan ne, wannan kuma shi ne sai ga an fara zage-zage, sai ga musu ya kaure. Ƙwarai ku da gaske, saboda a kwanaki 10 da suka gabata sun sha kashi sau biyu a kara da PSG, Newcastle United ta doke su, Everton ta doke su, duka wasannin su guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma abu mafi muni shine tun daga bayanai sun tabbatar tun daga farkon watan Fabrairu zuwa yanzu da muke magana da kai, a wasa 12 da suka murza, nasara uku kacal suke da shi, kuma sun doke Hull City ne, Wolves da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Rosenior a wasanni 19 da ya horas, nasara 10, kunnen doki biyu, rashin nasara bakwai. Nace inna lillahi, wannan sakamakon bai daɗi ba ko na minti guda. Wallahi na ga maka abin babu kyau ko na minti guda a daidai wannan gabar. Dole magoya ba su jawo shi, dole magoya ba su fusata, saboda sakamakon bai tafi yadda suke buƙata ba. A ce nasara guda uku a cikin wasanni 12 da suka gabata, a ba malam, ai dai ko a filin anguwan ku ne Ko ka mai horaswa ya kawo muku irin wannan sakamakon, akwai matakin da za ku fatattake shi. Kwarai kuwa, kuma a ce ya zo ne ma a lokaci mai mahimmanci, lokacin da ake buga wasanni babu dare babu rana. Dan haka fa gaskiya mutumi na, akwai damuwa, akwai damuwa. Bayani shine a daidai wannan gabar, ka gani, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea dole su kewan ainihin Chelsea da suka saba kallo. Chelsea da ta kasance akwai yaƙi a cikinta, akwai ƴan gwagwarmaya a cikinta, akwai mutane wanda suke buga ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da bajin da yake gaban rigansu, akwai ƴan ƙwallon da suke taka wasa domin kare mutuncin Chelsea da kuma fitattun masu horaswa da suke da su. Lokacin da suke da masu horaswa irin su Jose Mourinho suna ainihin kan ganiyar su, Carlo Ancelotti suna ainihin kan ganiyar su. Ina ga ma gaskiya, Thomas Tuchel da ya zo fa cikin dare ɗaya ya lashe musu gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ina ga maka, wallahi tallahi, dare ɗaya kawai ya lashe musu gasar cin kofin zakaru, shikenan magana ya riga ta ya ƙare. Amma yanzu ka duba, sun fara sun zo sun kasu wani Lampard, suka kawo su Graham Potter. Duk wannan mutanen da suka karɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a hannun Roman Abramovich ba, su Graham Potter, yanzu gashi sun je sun ɗauko wani wai Rosenior, sun ɗauko wani wai mai sunan shi Enzo Maresca daga ƙaramar tawaga a gasa mai daraja ta biyu a ƙasa. Saboda Allah, Chelsea ne ba, Chelsea ne ba. To in muga ba su fusata ba, wane ne zai fusata? Ga ɗan wasa masu kar an kashe maƙudan kuɗaɗe an sai ɗan ƙwallo, amma dukansu babu ɗan ƙwallo guda ɗaya da zaka iya gani ka ɗora fatan ka a kansa. Mai tsaron raga wannan mai nagarta ba su da shi, babu ƙwararren ɗan wasan baya ta tsakiya. Billahi lazi na ga maka, ƴan ƙwallon dai ga nan ne kawai, kowa zaka gan shi ka ce da iyawarsa, amma ba za su iya buga ƙwallo a matsayin su na tawaga su kai tawagar ga wani mataki ba. Abubuwan rincaɓewa suka yi. Saboda bayan karkare gasar cin kofin Club World Cup, duk tsammanin mu shine wannan kakan Chelsea za a taka tare da a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma mai horaswa ma baya nan yanzu haka. Wanda ya lashe gasar cin kofin Club World Cup ba sun kore shi, na gama. Sun kore shi. Yanzu dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa sun shirya wata zanga-zanga ne. Zanga-zanga suka shirya a watan Afrilun 2020 da wato shidan nan da muke ciki, inda za su yi zanga-zanga ta musamman domin ganin cewa sun nuna rashin goyon bayan su 100% ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da mahukuntanta. Wanda wannan zai zo ne a daidai lokacin da za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani shi ne, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kakan da ta gabata a wannan matakin da aka zo bayan murza wasanni 31 suna da maki 5 fiye da wanda suke da shi a nan yanzu, kuma suna mataki ne na wato uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Allah ya sauke wa Chelsea. Shine abin da za mu ce, in kuma ba abin da za su samu sauƙi ba ne, eh, Allah ya bar sa inda suke. Shine abin da za mu ce kawai a daidai wannan gabar. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tun da muna birnin London. Ka gane, akwai wani rahoto da na karanta ne na Paul Mason, tsohon fitaccen ɗan wasa ne ke za a ce ni kan ko fitaccen masharhanci ne ma kan yanzu ka. Fitaccen masharhancin ne saboda mutumi na ne Paul Mason gaskiya. Duk lissafin da yake tabbas lissafi ne mai kyau, in dai ka zauna ka karanta sharhin sa zaka fahimci cewa wannan ya san me yake 100%. A sharhin nasa da na karanta shine ya amsa wata tambaya ne. Tambayar da ake shine, shin rashin nasarar da Arsenal ta yi a gasar cin kofin Carabao zai kawo mata matsala a fafutukar na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Yace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kai tsaye wannan bayani. Amma ya ce bayan wannan kofin ba wani kofin da za su iya lashewa. Nace to fa, daga maganar lashe kofuna guda an dawo matakin ba za a iya lashe kofi ba kuma, to menene ya faru? Sai muka shiga cikin rahoton, zai buga karanta dalla dalla. Karka ci wai dan mutum ne nake goyon bayansa, yana da dalilai, yana da hujjoji masu ƙarfi abin da yasa ya faɗa haka. Yace a gasar ajin Premier, wasannin da suka rage wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasanni ne da ya kamata a ce sun lashe su. Wasanni ne da ƙungiyoyin da za su tunkara duk sun fi wato Arsenal ɗin ta fi su nagarta akan teburi ƙwarai da gaske. Yace amma a gasar cin kofin zakaru, da yiwuwar su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wato wasan kusa da na ƙarshe kai afuwar semi final a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yace Arsenal ba ta da ƴan ƙwallon da suke da kuzari tare da zafin nama da za su iya cin ribar wannan highline ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take buga, kamar yadda Paul Mason ya bayyana. Bayanin sa haka yake. Me yasa nace haka? Ɗan wasan gaba na Arsenal ɗin wane zai iya tallafa ƙungiyar ta samu ribar cin ribar wannan salon da ƙungiyar take buga? Bukayo Saka rabonsa da zira ƙwallo an kusa shekara guda naka. Noni Madueke a shekara kusan biyu ma yanzu a gasar ajin Premier ƙwallo biyu ke da shi. Gabriel Martinelli kar ma yi maganar sa. Gwamma gwamma Gyökeres shi ma yanzu ƙwallayen kamar an sace su. Ya daina cin su kamar an yi ruwa an ɗauke. Ya ɓata. Kai Havertz ɗin ma dai yanzu gashi nan ya dawo dai tukuna, har yanzu gaskiya da sauƙi. Kiɗima.
To a 'yan wasan gaban waye ne ke taka wata rawa da zaka iya gani ka ce gashi zai kai su ga cikin mun tsira a wasan kofi? Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasa ne da ya ba su darasi na irin yadda ake buga wasannin kofi a wannan wato matakin da ake a duniyar ƙwallon kafa. Wallahi na ga maka, saboda City sun musu shegen duka ne a wannan wasan. Sun koya musu hankali ne na yadda ake buga ƙwallo a mintuna 45 na biyu. Ka san Pep shege ne. Wallahi Pep shege ne, ya riga shiro lissafin sa ne tantan, ya jira su. Ya jira su na ga maka. City minti 25 kawai suka yi amfani da shi suka matse ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, suka musu matsar man gyaɗa. Ina ga maka. Suka matse su tashi ɗaya gabaki ɗaya, suka ba su wahala, kuma suka zura ƙwallo a raga tare da guduwa da wannan wasan gabaki ɗaya. Wallahi ko 'yan wasan Arsenal da aka tashi a wasan nan, idan suka je ɗakin canza kaya suka zauna, wala duk sun san sun daku, duk sun san an ba su wahala, duk sun san an musu shegen duka a waɗannan mintuna 25 ɗin gabaki ɗaya. Wallahi na ga maka, saboda ba su da wani ansa na tambayar da Pep Guardiola zo da shi a wannan filin wasan ƙwarai da gaske. Kuma karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba su da ƴan ƙwallo da su Anthony Gordon ne da su da Anthony Elanga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, wala ba su da su. Shi yasa ba za su iya ba da wahala wa ƙungiyar ta Barcelona ba, sai dai idan sun inganta ababe na ga maka. Billahi lazi ya ce wai a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila City suna nan, ina ce tashin hankali. To su Arsenal ɗin sai su kalma shi kafa su bari City su dinga musu shegen duka saboda tsoro ko menene? Tsakani da Allah ne, tsakani da Allah ne. Amma ba magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu hutun nan da aka tafi, an tafi ne a daidai lokacin da take buƙatar hutun da gaske. Wallahi suna son hutu yanzu, wallahi suna buƙatar hutun nan, saboda wallahi sun sha wuya. Karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sun su Manchester City ba, wallahi lazi sun sha wuya. An tafi hutu a daidai lokacin da suke buƙatar sa. Kafin a dawo kowa zai je sansanin ƙasar sa ya manta da abin da ya faru, sai ya dawo kuma a dawo a sake buɗe sabuwar shafi. Amma ba maganan Paul Mason, ka tsaya ka kalle shi da kyau, dan akwai ƙanshin gaskiya a cikin sanna gaya ma gaskiya. Sai dai idan Arsenal ta inganta ɓangaren 'yan wasan da na gaba, sun fara amfani da damarmakin da ake haɗa tukuna, za su samu wani abu mai kyau daga zuwa ƙarshen kakan wasa a gasar cin kofin zakaru. Gasar ajin Premier ka manta da ita, ko ni na ci sun lashe gasar, sun lashe gasar, an riga an gama. Sun lashe gasar, sai dai idan City za su shammaci duniya su yi abin da ba mu taɓa gani ba, to shine za su iya tsira da mutuncin su ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa ko shakka, a cikin wannan gasa ko shakka ba. Amma ina gama gaskiya, maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, City ta manta da shi ko a daidai wannan kamar. Gashi yanzu bayanai sun tabbatar da cewa halin yanzu dan wasa wato Ebere Eze na ƙungiyar ta Arsenal zai jinya na watanni 6, kamar da rahotanni daga shafin Tribuna.com a wato manhajar su ta Football Extra App ya rawaito a daidai wannan lokaci. Sun wallafa wannan bayanin a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe, kuma ya tabbata cewa dan wasa Benjamin White na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya maye gurbin Ebere Eze a togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila a wasannin da za su fafata domin kammala shirye-shiryen su na tunkarar gasar cin kofin duniya. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Mohamed Salah ya tabbatar da cewa zai yi adabo da Liverpool a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda dan wasan shi da kansa ya tabbatar a wani faifan bidiyo na musamman da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Salah zai bar Liverpool a cewar rahotanni akan yarjejeniyar kyauta, inda ya rage masa saura shekara ɗaya ya kammala kontragin da ya rattaba a kai a ƙarshen kakan da ta gabata, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Insha Allah sarki Muhammadu. Kai. Muhammadu, in ka bar Liverpool fa na bar zani ba, an gama gaskiya. Da gaske ba maganan wasa ba, dama saboda kai ne muke musu kara. In babu kai kuma babu ruwanmu da su gaskiya. Ko da ke akwai Hugo Ekitike. Ba mu isa mu tsire ka baki ɗaya ba, Ekitike yana nan ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Salah zai bar Liverpool ne a matsayin ɗan wasan da ya ba su gudunmawar ƙwallo 281 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila cikin wasanni 310. A dukkan gasanni, Salah ya zira ƙwallaye 255 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da tallafin zira ƙwallo 118, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kaga ya ba da gudunmawar ƙwallo 373 kenan a dukkan gasanni wa ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Salah ya lashe gasar ajin Premier guda biyu, Carabao guda biyu, gasar cin kofin FA, Farantin Community Shield, gasar cin kofin zakaru, UEFA Super Cup, Club World Cup, takalmin zinari na gwarzon ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo a gasar ajin Premier na kakan wasa sau huɗu. Ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wato PFA Player of the Year sau uku, kamar yadda waɗannan alƙalan ƙididdiga suka bayyana.
Salah ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi haɗa damarmakin zira ƙwallo tare da ba da tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier har sau biyu, inda ya lashe kyautar Puskás Award, ƙwallon da fi cuwa kenan a kakan wasa guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, Salah ɗan ƙwallo ne da Liverpool ba su isa su manta da shi ba a tarihi. Salah ɗan wasa ne wanda ya ba da muhimmiyar gudumawa wa Liverpool a dukkan kofin da lissafa sun lashe a lokacin da yake murzali da wannan ƙungiya, ko shakka babu. Ya ba da gudumawar ƙwallo 20 karawansu da Newcastle United, ita ce ƙungiyar da ya fi ba da gudumawar zira ƙwallo a kanta, yayin da ya ba da 19 akan Man U, sai su Brighton da su Tottenham duka ya ba da 10 10 sha a kansu. Babana, bayani na gaskiya shine, kamar yadda na gaya maka, Liverpool ba ta isa ta yi magana akan tarihinta ba, ba ta faɗi sunan Muhammadu ba. Sun yi fitattun 'yan ƙwallo ba irin su Stevie G, duk sun buga musu, su Fernando Torres, Mayu, duk sun buga musu. Ba irin 'yan ƙwallon da basu ba. Su Skrtel duk mun gansu a cikin sansanin ƙungiyar, sun zo sun tafi. Su Mario Balotelli, su Luis Suarez. Suarez duk bala'in da ya bai tallafa wa Liverpool ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ba a tarihinsa gabaki ɗaya. Shekara ana maganar sama da 30 rabon Liverpool da ta ɗora hannunta akan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sai da Muhammadu ya zo. Muhammadu da shi da Jurgen Klopp suka tallafa ƙungiyar tare da Sadio Mane suka lashe wannan gasa na cin kofin zakaru karo na farko, ce gasar ajin Premier karo na farko Liverpool cikin shekaru 30 da, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka bayyana. Bayani na gaskiya shine Salah gwarzon ɗan wasa ne a cikin tarihin Liverpool. Ni zan daki ƙirji in ce maka ya fi ba wa Liverpool gudumawa akan Steven Gerrard. A ko ina ne ina da lambobin da zan iya kare kaina. Ɗan wasa ne shi wanda a cikin fitattun 'yan wasan Liverpool ya ma fi Steven Gerrard. Saboda irin waɗannan kofunan da ya lashe wa ƙungiyar shi a karan kansa, kuma ka dubi guduma da ya bayar, ana maganar guduma ƙwallo 373 a gasar ajin Premier, gudumawa 281 a wasanni 310. Haba malam, to menene kuma abin da kake buƙata? Na ga maka ya zarce Stevie G a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko an ki kwaso har su wannan Kenny Dalglish ɗin duk suna bayan sa. Na ga maka za mu jira mu gani wane ne Liverpool za ta ci ƙwallo domin mai gurbin Muhammadu a ƙarshen kakar wasa ta bana, ko shakka babu. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka Arne Slot yana matakin ƙalubale, saboda fa tabbas an samu tabbacin cewa Alonso ya shirya dawowa domin karɓar aikin horaswa na kowace ƙungiya ce a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Ya shirya mun ƙwarai ku da gaske. Gashi ma Roberto De Zerbi akwai sunansa a cikin bayanan da ake a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool na cewa yana ɗaya daga cikin masu rusuwa wanda za su karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar na ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.